Jin wannan sallah, fadlu salati tasbih, salatu tasbih. Ka taba ji? Ka taba yi? Ka taba yi? To ga salatu tasbih shine za mu faɗa yadda ake yin sa. Tunda muna da sallar walha ko, to akwai salatu tasbihi. Shi wannan sallah yana da falala, kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito shi, Imam Albani ya sa hadisin. Abu Dawud ya fitar da hadisi, yana ga hadisi mai namba ta 1297. Imam Albani ya fitar da shi a cikin Sahihul Jami, hadisi mai namba ta 7637, a inda Annabi Ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala li Abbas, Annabi ya faɗa ma Abbas bin Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib, dan uwansa kenan. Ya Abbas, sai Annabi ya ce masa, ya kai Abbas, ya amma, sai shi kuma ya ce, sai Annabi ya ce masa, ya amina, ala udiyaka, ala amnahuka, bana baka wani kyauta ba, ala ahbuka, ala af'al bika ashara khisalin, shin ba za a aikata maka wani abu wanda yake guda 10 ne na aikin alheri ba? Iza anta fa'alta zalika ghafara Allahu laka zambaka, wanda in ka aikata shi Allah zai gafarta maka zunubanka, awwalahu, tun daga farkon zunuban, wa akhiruhu, har ƙarshen zunuba, wa hadisahu, sababbin zunuban, wa amdahu, qada'uhu, wa akhiruhu qadimahu, wato tsofaffin zunubanka, wa hadisahu, da sababbin zunubanka, kada'ahu, da wanda kai da kuskure, wa amdahu, da wanda kai da gangar, sagirahu, babba zunubi, wa kabirahu, da ƙaramin zunubi, wa kabirahu, da babban zunubi, sirrahu, zunubin zakai sa cikin sirri, wa alaniyatahu, da zunubin da kai shi a bayyane. Yace ashara ki ashara khisalin an tusalli arba. In kana so a gafarta maka irin wannan zunuban, to kai sallah raka'a huɗu, raka'atin, raka'a huɗu, taqra'u fi kulli raka'atin, a kowane raka'a da zaka yi guda hudun, ka karanta Fatihatul Kitab, ka karanta Fatihatul Kitab, wa sura, sai ka karanta sura. Me Fatihatul Kitab? Suratul Fatiha. Wa sura, sai ka karanta sura. Fa iza farikta ko farakta min alqira'a, idan ka kammala karatun, fi awwal raka'atin, a farkon raka'a, wa anta qa'imun, kana tsayen, kana gamawa a tsayen, kulta, sai ka ce, kafin ka yi ruku'u kenan ko, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 marratan. Kai so da so 15 a tsaye. Bayan ka gama Fatiha da sura, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so nawa? So 15. Summa tarka, sai kai ruku, fa taqulaha, sai ka fada a cikin ruku, wa anta raki'un, sai ka fada kana cikin ruku, ashara, sai ka fada so 10. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, so nawa? So 10 a cikin ruku. Summa tarfa rasa kamar ruku, sannan ka dago daga ruku, ta fa ka dago ashara, sai ka fada so 10 kuma. Summa tawi sajidan, sai ka fada kai sujuda, fa taqula wa anta sajidun, sai ka fada kana cikin sujuda, ashara, so 10. Summa tarfa rasa ka, bayan ka dago daga sannan sai ka dago kanka mina sujud, daga sujuda, fa taqulaha asharan, sai ka sake fada so 10. Summa tasjudu fa taqula, sai ka sujuda, asharan, sai ka fada so 10 a sujuda ta biyu. Summa tarfa rasa ka, idan ka dago kanka, fa taqulaha asharan, sai ka fada so 10 bayan ka dago kanka daga sujuda. Fa zalika 75 fi kulli raka'a. Yanzu kana da adadi 75 a kowace raka'a. Tasbih shine ake yasa ake cewa salatu tasbih, saboda tasbih kake ta yi ko. Taf'al zalika fi arba raka'atin, zaka yi wannan a raka'a hudun baki ɗaya. In istada'ata, in ka so, an tusalliya fi kulli yawmin, Annabi ce idan ka samu dama kullun, in san samu ne ka yi salatu tasbihi, faf'al. Fa in lam taf'al, idan baka samu dama a kullum ba, fa fi kulli juma'a, duk juma'a kai marratan, su ɗaya. Fa in lam taf'al, idan hakan bai samu ba, fa fi kulli shaharin, to ka riƙa yi duk ƙarshen wata. Fa in lam taf'al, idan baka samu dama, fa fi kulli sanatin, to ya zama duk shekara, duk wata ya gagara, ya zama duk wa kaga ya zama kiyamu Ramadan. Fa in lam taf'al, Annabi ya ce in duk shekaran ma ya gagara, fa fi umrika marratan, ko so ɗaya ne kai a rayuwanka. Eh, to jama'a zabi wanda bai ba da Allah je ye bai go sala.
Eh?
Kalmar lafiyar da aka yi gaskiya da yawancin mutane ba su san da wannan.
Ba a san ta ma bari a yi ta.
Bare ma a yi.
To abin da yasa ba a san ta ba saboda kaga ba wai
Malam, yana da lokaci?
Eh?
Yana da lokaci?
Yana da wani ƙayyadadden lokaci da za
Wai ya ce kowane irin lokaci ka samu dama kana iya yin salatu tasbih, amma banda lokutan da aka hana nafila, irin kafin rana ta fito ɗin nan tana dab da fitowa, da kafin ta fada tana dab da fadawa, da kuma a lokutan da aka hana sallah kenan. Amma duk wani lokaci idan ka samu dama za ka iya yi. Shine talatar tasbih, akalla ko so ɗaya ne ka yi a rayuwanka, in ji manzo Allah. Eh? Kaga wanda bai je yi. Kun dawo alƙawari za ku je ku yi. Amma ba tsakanin ku, tsakanin ku da waye? Kowa ya je yi. Kowa ya ƙoƙari ya yi, wanda zai yi yau yi, wanda yake ganin sai gobe zai yi, wanda kuma zai jira sai wata shekara ya jira. Ko ba haka ba? Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam nuni game da salatu tasbih. Za a goge maka zunubanka masu yawan gaske. Kaga kam ai ko zunubi miliyan 1 a goge maka ai kai.
Akwai sama kai ka gama zuwa ga.
Akwai zama mana normal a yadda ake kawai tasbihan ne, shi kawai tasbihan za ka yi ta yi. Wato yadda yake, wato shi salatu tasbih baran faɗa gara mai mata. Yadda ake salatu tasbihi shine za ka zo ka tsaya kai kabbara ka karanta Fatiha da sura. Idan kai kabbara ka kammala karanta Fatiha da sura sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su 15 a tsaye kenan. Sai ka yi ruku'u, idan ka yi ruku'u sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su 10 shi kuma. In ka dago da ruku'u sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su 10. In ka tafi sujuda sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su 10 a cikin sujuda. In ka dago 10, in ka ƙara koma sujuda 10, in ka dago 10, haka gama sallar raka'o'i guda huɗu baki ɗaya.
Na farkon ne 15.
Salam. Na farkon ne 15 eh?
A bayyane za ka yi ko a zuciya?
Eh?
A bayyane za ka yi.
A zuciya za ka yi. Za ka yi shi cikin zuciyanka.
Kenan ba karanta sura.
Kuma surar Fatiha da sura za ka yi a bayyane ko kuma?
Duk yadda ka yi. Duk yadda ka yi. An bayyanta? Duk yadda ka yi.
Malam, idan an fahimta kamar duk Fatiha da sura an kai kafin ka tafi ruku'u shine za ka
Zai duk Fatiha da sura kowace raka. Yanzu misali kayan raka ɗaya ka sake ɗagowa za ka raka, za ka yi sau 15 ɗin bayan ka gama Fatiha da sura. Sauran sallan sauran sai ka bi su da goma goma.
Malam, da ce idan mutum na sallah da liman, idan yana karatun Fatiha, mamu za su iya bin shi ko kuma za mu bari?
A shiru za ku yi idan a bayyane yake yi.
Idan a bayyane yake.
Eh, shiru ake yi abin shi.
Ba za a yi.
Raka'a biyu ne ko kuma huɗu?
Hudu ne, huɗu za ka yi. Akwai tahiya.
Amma ba sallama da tsakani? Sallama ɗaya ne.
Eh?
Sallama.
Raka hudun za ka yi. Saka hudun gaba ɗaya za ka yi ba. Raka hudun za ka haɗe su gaba ɗaya. An bayyanta? Tunda ya ce arba a raka'at, kai raka'a nawa? Ka raka'a huɗu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shi kuma na cikin sallah fa, kamar da kamar na subhana rabbiyal a'la, shi banda yake wannan ba za ka ba, kawai sai dai kawai kamar subhana rabbiyal a'la, shi ba za ka yi sai dai kai na cikin sallah ne, iya matsayin sallah kawai za ka.
Eh? Eh? A wannan shine matsayin subhana, duk wayannan zaka bi su da wannan, ba ruwanka da wannan subhana rabbiyal a'la. Yanzu shine ake nawa salatu tasbihi. Wato tasbihi kake ta yi kawai.
Karatun tahiya ba ma.
Eh, zaka ta karatun da kaiya. Zaka karatun da hiya.
To idan ka idan kuma fa in ka idan.
Eh? Shikenan sai ka roki abin da kake so wajen Allah. Shikenan kan kasa da maganka. An gane? Eh, kowa ya je ƙoƙari ya dabbaka ta. Ko ba ka ba, saboda ka tabbatar da ka dabbaka wata sunna ta manzo Allah. Sunna annabi ya baka garanti ce ko so dai ne ga yara rayuwanka. Kaga ba nuna maka cewa dole sai ka je ka matsa ma kanka ba. Inda in duk sati in kullun ya gagara ayi duk sati, in duk sati ya gagara ayi duk wata, in duk wata ya gagara ayi duk shekara, in duk shekara ya gagara ko so dai ne ayi. To wace dama ce kake nema ko bayan wannan?
Ko ba haka ba? Allah ta'ala ya dace da lokaci yayi. To tunda lokaci ya za mu tsaya nan, sai mu zo mu duba gaban karatu game da sallar dare, mahimmanci da qiyamul layl. Karatu mu na gaba zai magana akan mahimmancin qiyamul layl da abubuwan da qiyamul layl ke sababawa a rayuwar mutum, da arziki da kora talauci da musiba da kora damuwa, duka za mu zo mu ji su a cikin qiyamul layl insha Allah ta'ala. Abinda muka fara daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fahimce ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.